Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya mayar da martani kan kalubalantar shi da wasu iyaye ke yi na fara karatu a jami'ar Northwest. Za ku ji cewar gwamnatin jihar Kano ta bayyana damuwa kan yadda wasu iyaye ke sakaci wajen tura 'ya'yansu makaranta a lokacin da aka dawo daga hutun zango. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar a daidai lokacin da al'ummar musulmi ke ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah faɗin duniya, al'ummar Sudan sun bayyana damuwa game da ƙarin hare-hare da suke samu a wuraren kiwon lafiya. Haka kuma za ku ji cewar ƙasar Saudiya ta baiwa jakadun Iran sa'o'i 40, wato sa'o'i 24 da su gaggauta ficewa daga cikin ƙasar. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labaran namu na wannan lokaci. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Ali Musa Aliyu. An gudanar da taron Kano Facebook Connect na shekarar 2026 a yau Lahadi, inda matasa da masu amfani da kafafen sadarwa suka halarci taron domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi amfani da intanet wajen ci gaban al'umma. Taron ya mayar da hankali ne da kan yadda za a inganta rayuwar al'umma ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta na zamani, tare da lalubo hanyoyin daƙile matsalolin da ke tattare da su. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Taron ya samu halartar manyan baƙi daga ɓangarori daban-daban da suka hada da jami'an tsaro, ƙwararru a harkokin shari'a, 'yan jarida da kuma 'yan gwagwarmaya, inda aka tattauna kan rawar da kowa zai taka wajen gina al'umma mai inganci ta hanyar sadarwa. A nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, ya jaddada muhimmancin amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da za ta amfanar da al'umma, ya kuma yi kira ga matasa da su guji yaɗa labaran ƙarya da abubuwan da ka iya tada hankalin jama'a.
Shi a yayin da kake yin rayuwa, kar ka ɗauka kai kaɗai ne kake yin rayuwa, ba wanda yake kula da kai ko ba wanda yake sa ido a kanka. A yayin da yanzu kake girma, kake yin abubuwa na rayuwarka, baka san me Allah ya tsara maka ba, to akwai buƙatar taka tsantsan saboda kada jiya ɗinka ta zama matsala a gobanka. Abin da nake nufi a nan shine, mafi yawanci wanda suke amfani da irin wannan social media sukan yi wato losing ɗin sense of judgment nasu. Idan mutum ya yi wani rubutu a social media, sai a bi shi da zagi ko da cin mutunci ko da yin wasu abubuwa baƙaƙe. Irin waɗannan baƙaƙen maganganun da irin wannan cin mutuncin da amfani da irin wato harshe mara ladabi da bai dace ba, kar ka manta ruwa ta sha.
Shi ma shugaban ƙungiyar Facebook Connect, Ismail Lamidu, ya bayyana cewa babban burin taron shine wayar da kan masu amfani da kafafen sadarwa kan yadda za su yi amfani da su wajen samar da sauyi mai kyau a cikin al'umma.
Babban saƙon da muke so mu aika musu cewa su yi amfani da wannan kafar wajen wayar da kan mutane da kuma neman al'amuran da suka shafi kasuwanci, saboda kafataninmu 'yan kasuwa ne, amma in ka ɗauki wani kaso, kusan kaso 60 na kasuwancin duk da muke yi a kan wannan kafa muke yin sa ta yanar gizo gaba ɗaya. So muna amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin matasa akan su yi amfani da wannan kafa ba wajen yaɗa labarai iri-iri ko nishaɗi ko wani abu, a'a, su mai da abin ya zama hanyar da za a ringa samowa da kansu rayuwa mai inganci.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana jin daɗin su kan yadda aka shirya taron, inda suka ce sun amfana da shawarwari da ilimi da aka gabatar, tare da bayyana cewa irin wannan taron zai taimaka wajen rage amfani da kafafen sada zumunta wajen yada abubuwan da ba su dace ba.
Gaskiya taro ne mai muhimmanci wanda yake tabbatar da haɗin kai na matasa, musamman a kafofin sada zumunta. Mun san yadda ake amfani da kafofin sada zumunta a zamanin yanzu, kusan shine ya zama medium ɗin duk aika duk wani sako da kake so ka aika.
Abu ne da ake wayar da kan matasa da yadda za su yi amfani da wayoyinsu ko kuma shiga kafafen yada labarai ko kuma shiga harkar Facebook domin a tabbatar da cewa ka yi abin da yake ka amfani kanka.
Daga cikin manufofin taron akwai fito da sabbin hanyoyin magance matsalolin da ke tattare da amfani da kafafen sada zumunta tare da ƙarfafa amfani da su wajen bunƙasa tattalin arziki da zaman lafiya tsakanin al'umma. Taron na bana ya samu haɗin gwiwa daga kamfanoni da ƙungiyoyi da dama, wanda hakan ya ƙara nuna muhimmancin haɗin kai wajen gina al'umma mai kyau ta hanyar sadarwa. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma shekara guda kenan bayan kisan gilla da aka yi wa wasu mafarauta 'yan asalin jihar Kano a garin Uromi da ke jihar Edo, wanda gwamnatin jihar Kano ta cika alkawarin da ta ɗauka na tallafawa iyalan waɗanda abin ya shafa. Kwamishinan yada labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana haka yayin wata ziyarar da ya kai karamar hukumar Bunkure a jihar, inda aka tara iyalan waɗanda aka kashe da kuma waɗanda suka tsira da rayuwarsu domin ganin cewar an ba su tallafi. Har wayo dai abokin aikin mu Nura Hassan Bature na da ci gaban wannan rahoton.
A yayin ziyarar, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya sake jaddada mika saƙon ta'aziyarsa daga gwamnatin jihar Kano, inda ya nuna matuƙar alhini da jimami kan wannan ibtila'i da ya auku. Kana gwamnatin Kano ta bayar da tallafin naira 300,000 ga kowanne daga cikin waɗanda iyalansa suka rasu, yayin da waɗanda suka tsira suka samu naira 200,000. Haka kuma an baiwa kowanne daga cikin su buhun shinkafa guda biyu domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki.
Abin da ya faru na waccan shekara, mai girma gwamna bai manta da su ba, kuma duk abin da yake na hakkinsu da ya kamata su samu waɗanda aka kashe iyalansu, mai girma gwamna ya ce a shaida musu cewa kowane lokaci daga yanzu in Allah ya yarda za a samu wannan diyya daga jihar Edo. Gwamnan jihar Edo ya tabbatar wa da mai girma gwamna cewa dukkanin tsare-tsare da shirye-shirye da ya kamata su yi wajen tabbatar da cewa an biya kuɗi na diyya na waɗannan bayan Allah ya kammala. Zan yi amfani da wannan dama na ƙara jaddada muku cewa mai girma gwamna mutum ne wanda yake karimi, wanda duk lokacin da ya magana haka yake magana. Abin da ya faɗa a bakinsa shine yake a zuciyarsa. Amma kullum abubuwa za su iya faruwa, shugaba zai iya ba da umarni a yi kaza, ya ƙaddara an yi, sannan kuma a samu akasi, waɗanda za su aiwatar su ƙi aiwatarwa. Ni kuma a matsayina na kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, da abin da zai iya zubarwa da gwamnati mutunci ko ƙimata shine damuwata.
A jawabinsa, hakimin Bunkure, Alhaji Aminu Isa Umaru, ya gode wa gwamnatin Kano bisa wannan taimako, yana mai cewa al'ummar yankin sun yaba da kulawar da aka nuna musu.
To mun san duk wannan tsaikon da aka samu, mun san ba daga shi ba ne dama. Sai da haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya masa jagora. Shi kuma mai girma kwamishina da ya riƙe wannan amana, ba abin da za mu yi masa addu'a sai dai Allah ya kai mataki gaba. Domin duk wannan ƙoƙarin da aka yi na yanzu ta hannunsa aka samu. Kuma mun ji daɗi sosai da sosai. Ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Su ma wasu daga cikin wanda abin ya shafa sun bayyana godiyarsu, inda suka ce tallafin da aka ba su ya zo a kan gaba, kuma suna ƙara kira ga gwamnatin Kano ta ci gaba da bibiyar sauran haƙoƙinsu, musamman na diyyar rai.
Da zan ci muna godiya da gwamna, Allah ya riƙa masa. Mun tabbatar mutum ne mai alkawari, kuma yau alkawarin ya tabbatar mana, kuma mun san ya tabbata tunda mun gani, mun shaida, mun zo tare da wasu wanda suka rasu iyalansu ƙananu, ga su kuma kun gani shaida ne. Wannan abun da za mu ce da gwamna, Allah ya saka mana da alkhairi. Wancan abubuwa mun tabbatar ba laifinsa ba ne, jagorori ne aka samu daga ƙasa masu naƙasu daga gwamnatinsa. Domin ba don haka ba, in mutum aka ce ɗan uwanka kashe ko ɗan ɗan uwanka a ƙasar nan da ta ɗumace, bai kamata gwamna ya ba da tallafi kai baka kawo gudunmawa ka ƙara kai ba, a ce ka cinyewa marayu haƙƙinsu. Ba mu ji daɗi ba. Kuma alhamdulillahi mu masu biyayya ne ga shugabancin ƙasa da sarakunanmu na gargajiya. Inda mun ɗauki maganganun jama'a na ƙasar nan ta ɗumauce, da ba wannan labari yake ba.
Rayuwar mu gaskiya bata kasance da daɗi ba, tunda daman waɗanda suke taimaka mana babu su, kaga kuwa ai Ba za mu ji daɗi ba, amma yanzu mu ne wa al'umma Annabi godiya, jama'ar al'umma Allah ya saka musu da alkhairi, su ma Allah ya taimaka musu, Allah ya biya.
A ƙarshe, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Edo sun gama cimma matsaya gurin biyan diyyar rai ga waɗanda abun ya shafa. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Conan ma dai gwamnatin jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ci gaba da ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar yayin da ake ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah karama. Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya samu wakilcin shugaban majalisar dokoki na jihar Honorable Yusuf Falgore a bikin hawan Nasarawa da ya gudana a yau Lahadi a fadar gwamnatin jihar ne ya bayyana haka. Gadi ci gaban wannan rahoton. A jawabin da ya gabatar a bikin hawan Nasarawan na bana, gwamna Abba Kabir Yusuf ta bakin shugaban majalisar dokoki na jihar Kano Honorable Yusuf Falgore ya mayar da hankali ne wajen gina tarbiyyar matasa da tsaro domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar.
Ina matuƙar farin ciki tare da maraba ga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu tare da tawagarsa zuwa bikin hawan Nasarawa na bana. Ina ƙara kira ga dukkan al'umma da su guji duk wani aiki ko ɗabi'a da ka iya kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu mai albarka. Ci gaba da haƙuri, mutunta juna da zama cikin lumana duk da bambance-bambancen da ke tsakanin. Haka kuma ina kira ga iyaye da su kula da 'ya'yansu wajen bayar da tarbiyya mai kyau, su kuma ja musu kunne da su kasance masu bin doka da oda.
A nasa jawabin, mai martaba sarkin Kano na 16 Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana mahimmancin neman ilimi.
Akwai mutane da dama da suka yi suka, suka ce mai sarki yake yi, girman sarauta, ya je makaranta cikin ɗalibai ya zauna. To jama'a ku sani, ilimi yana gaba da sarauta. Allah ya ce yana ɗaukaka wanda suka yi imani kuma aka ba wa ilimi darajoji. Bai ce ya ɗaga sarakuna darajoji ba. Shi sarki in ya ilimi ɗaukaka yake samu. Idan jahili ne duk sarautarsa banza ne.
Wasu daga cikin al'umma sun bayyana farin cikin su a wannan hawa.
Allah na yi farin ciki, na ga al'ummar masoya Annabi sosai, da na ga kuma sarki Sunusi, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara kusanci.
Ya kika ga wannan hawan a wannan shekara?
A gaskiya hawa yayi daɗi, yayi daɗi duk da dai ba doki, amma yayi daɗi tunda kaga sarki ya fito ya ɗaga kowa hannu, yayi farin ciki. Alhamdulillah, na yi farin ciki.
Ha kallon hawan Nasarawa.
To da me da me ka gani a wannan hawa?
Na ga sarki ya zo wucewa kan doki ya ɗaga mana hannu, na yi farin ciki.
Gaskiya dai hawa ya yi kyau, da ake cewa za a yi faɗa, za a yi rigingimu, gaskiya dai ya yi kyau, kuma sarki ya yi kyau, ya yi farin ciki.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Muna farin ciki, Ubangiji Allah ya nuna mana yau an yi hawan Nasarawa. Ubangiji Allah ya mai da sarki gida lafiya, Allah ya mai da kowa da kowa gida lafiya.
Farko suna Rashida Jafar Muhammad daga Badawa. Mun zo hawa, alhamdulillah, mun ga sarki, mun ga jama'a. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu shekara mai zara.
Bisa al'ada dai ana gudanar da hawan Nasarawa ne inda sarki na wannan lokacin yake kawo wa gwamna ziyara a fadar gwamnatin da nufin gabatar da bukatun al'umma ga gwamnan, wanda ke nuna irin al'adu da yadda Malam Bahaushe ke gudanar da bukukuwan sallah. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Gwani Ali Haruna Makoda ya bayyana damuwarsa kan yadda wasu iyaye ke sakaci wajen tura 'ya'yansu makaranta a lokacin da aka dawo daga hutun zango. Ali Haruna Makoda ya bayyana cewa rashin tura yara makaranta a ranar da aka koma karatu na mayar da ƙoƙarin da gwamnati ke na magance matsalar yawan yara marasa zuwa makaranta a faɗin jihar.
Daga gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta. Makarantu ne da ajujuwa mun ƙara, kujeru ne muna ta bayarwa koyaushe a cikin yin su muke. Kayan makaranta mun bayar, kayan rubutu karatu mun bayar.
Kuma ya kamata iyaye su yi ƙoƙari su ma su duba amana 'ya'yan nan da Allah ya ba su, a riƙa tura su makarantar. Wannan shine matsalar da muke samu. Kaga idan ka duba, musamman aka ce lokacin a farkon sati, in an ce an koma makaranta, sai kaga in ka shiga wata makarantar sai hankalinka ya tashi, sai ka ga ɗaliban ba su faka ƙirga su ba. Makaranta da ɗalibai 500 ko 600, sai ka je ka samu ba su fi guda 50 ko 60 a makarantar ba radda aku. To irin wannan ba daidai ba ne. Radda duk kana yaron kai koma makaranta, ci baya ne, domin sai ya zo abin da ba koya masa ba, sai ya zo ya sake kacin wannan abu, to ka kamai da shi ba. Saboda haka da Allah da Annabi ina kira ga iyaye, haɗin kan nan shine a ba gwamnati haɗin kai. Ilimin nan ba mu da abin da ya fi shine bedrock na komai. Saboda haka a yi ƙoƙari da Allah yaran nan a riƙa tura su makaranta. Ilimin nan na firamare ya zama dole kuma kyauta ne. Saboda haka a yi ƙoƙari, domin wannan ita za ta sa ma mu rage yanayin adadin yara da ake ce mana muna da su waɗanda ba sa zuwa makaranta, wanda kowa ya sani mu Kano muka fi kowa yawan irin waɗannan yara. To ta za mu magance wannan abu? Illa iyaka sai da haɗin kan iyaye. Kuma ina so ina godewa wato ƙungiyoyin nan na SBMC da PTA da NUT da su kansu ASCON da gaba ɗayansu, wato suna ƙoƙari matuƙa da gaske wajen wayar da kai. Kuma ina fatan da su da iyayen dama ake haɗuwa a ci gaba da yin wannan ƙoƙarin domin a tabbatar da cewar an fitar da jaki daga duma.
Cuwanan ma dai wasu iyaye sun bayyana rashin jin daɗin su game da umarnin da gwamnati ta bayar na komawar yara makaranta duk da ana tsaka da gudanar da bukukuwan sallah karama. Wakiliyar mu Maryam Shafi'u Sabaru ta rawaito mana cewa yayin da wasu iyayen ke ganin rashin dacewar wannan umarni, a hannu guda kuma wasu iyayen sun yi maraba da wannan matakin.
Gaskiya dai a yadda nake kallanta, bai kamata a ce an koma, duba da ƙaramar sallah lokaci ne na ziyarce-ziyarce da zumunci. Ina ganin kamar kwana biyun nan an yi sallah a Juma'a, Asabar, Ladi, ba zai isa mutum ya gama duk ziyarar da zai yi ba. Inda yiwuwa ya kamata mahukunta su duba lamarin nan, ko ɗan kwanaki ne a ƙara musu, saboda lokaci ne na zumunci.
Ya kamata kullum a riƙa ba ma ilimi mahimmanci. So idan har aka ce ga lokacin da za a koma, gaskiya komawa ita ce mafi mahimmanci fiye da tunanin bikin shagalin sallah. Amma dai haka kuma bai zama cewa idan aka duba a ga akwai buƙatar haka saboda maslaha ta al'umma a ci an duba ba. Amma ni a kowane lokaci ya kamata komai a riƙa yin shi bisa tsarin cewa ana hange. Idan na san cewa jihar an ɗan samu ɗan tangarɗa tangarɗa na tunanin ma za a yi ko ba za a yi ba. To amma dai abin da hakan yake haskawa shine a tabbatar da cewa an yi abin da ya dace shine. To yana da muhimmanci dai a ba ilimi muhimmanci. In dai har an saka a koma ɗin, to gaskiya komawa yana da kawai a koma.
Har dai daga ɓangaren ilimin, an yi kira ga ɗalibai a kowane mataki da su zama masu biyayya. Kiran hakan dai ya fito ne ta bakin Muhammad Haidar, shugaba iyaye na makarantar Access Success da ke jihar Kano, yayin taron da suka gudanar a makarantar kan haɗin kan yara. Abokiyar aikin mu Saratu Abdulkarim Giginyu na da cigaban wannan rahoton.
Yayin taron, sakataren iyayen yara ya bayyana makasudin taron.
Abin da zan ce bisa kan wannan taruwa da muka yi a nan, abu ne da yake da yana ba da sha'awa sosai, saboda mun kasance mu ne uwayen yara. Yau mun taru wuri guda da yara, ya zamanto a samu kyakkyawar alaka tsakaninmu da yaranmu da kuma mu ma manyan.
Ita ma a nata ɓangaren, Ayman Nuruddin, wadda ta ƙaddamar da jawabin maraba, ta yi ƙarin haske kan taron.
Mutane muna musu godiya da suka zo funfair, a taru, a wasa, a ci abinci, iyaye, a yi zumunci haka. Ina so mutane su ji daɗi, mu ba su abinci su ci, yara su ji daɗi da iyaye.
Taron dai wanda ya samu halartar manyan baƙi daga ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar domin ƙara haɗin kan ɗalibai. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR. Ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu.
Madalla, barkamu da dawowa daga ƙasashen ƙetare kuwa. Al'ummar ƙasar Sudan sun bayyana baƙin ciki da kunci da suke ciki sakamakon yaƙin da dakarun ƙasar ke yi, a daidai lokacin da al'ummar musulmai a faɗin duniya ke ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah karama. Koken nasu na zuwa ne dai yayin da rahotanni daga ƙasar ke nuni da cewa akalla mutane 69 aka kashe, yayin da wasu 89 suka samu raunuka a kasamin harin da aka kai kan wani asibiti a yankin Darfur da ke kudancin ƙasar. Wannan harin dai ya tayar da al'ummar ƙasar Sudan hankali matuƙa, al'amarin da ke ƙara nuna rikicin yayi tsamari, duba da yadda ake ci gaba da kai hare-hare kan 'yan gudun hijira da kuma wuraren kiwon lafiya, baya ga cin zarafin fararen hula, musamman mata da kuma ƙananan yara. Rikicin dai wanda ya haɗa tsaffin aminan juna a Sudan tun daga shekara ta 2023 ya kasanta ne dai bayan da ɓangarorin guda biyu suka fara amfani da jirage marasa matuƙa domin kai hare-hare da kuma gine-gine da jama'a da kuma makarantu da kuma guraren da ake kiwon lafiya. Canan kuma ana ci gaba da zaman ɗarɗar a kudancin Isra'ila tare da fargabar samun ƙarin mutanen da suka samu muggan raunuka a sakamakon wani harin jirgi marasa matuƙa da Iran ɗin ta ƙaddamar, wanda rahotanni dai suka bayyana cewa akalla mutane 100 ne suka jikkata a wannan harin. Iran dai ta bayyana harin da ta kai a kan wata cibiyar binciken nukiliya da ke cikin garin wato Dimona a kudancin Isra'ila a matsayin martani ga harin haɗin gwiwa da aka kai mata kan tashar da ta ce sinadaran uranium na Natanz da ke da tsakiyar ƙasar ta wato da ke da tsakiyar ƙasar, harin da rundunonin sojojin Isra'ila na ta nisanta kanta da kai shi. A garin Aradde da ke kudancin Isra'ila, masu aikin ceto sun tabbatar da cewa dai sun samu mutane akalla 88 waɗanda suka samu raunuka, sai kuma wasu a Dimona inda aka samu akalla mutane 39 wanda yanzu haka ke cikin wani mawuyacin hali da suka hada da wani yaro ƙarami. Isra'ila, wadda ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta mallaki makamin nukiliya a yankin Gabas ta Tsakiya, na amfani da cibiyar ne domin gudanar da ayyukan bincike da kuma samar da makamashi. Har wayo dai kan rikicin na Gabas ta Tsakiya, ƙasar Saudiya ta baiwa jakadun Iran sa'o'i 28, wato 24, da suka gaggauta ficewa daga ƙasar biyo bayan zargin Iran ɗin da kai mata hari a muhimman cibiyoyinta da nufin wato lalata sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar. Saudiya dai ta bayyana cewa an kai mata har-hare da dama a baya-bayan nan ma, musamman dai a wuraren da fararen hula ke rayuwa da kuma cibiyoyin makamashinta. A don haka ya zama dole ta ɗauki matakin dakatar da ci gaba da faruwar hakan. Matakin ya biyo bayan wata ganawa da ministocin harkokin wajen ƙasashen guda biyu suka yi a makon da ya gabata, inda ministan na Saudiya ya bayyana wa takwaransa na ƙasar Iran ƙarara cewa za su ɗauki mataki matuƙar Iran ba ta dakatar da kawo musu hari a cikin ƙasarsu ba. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Saudiya dai ta bayyana cewa ya shafi jakadun Iran ɗin. Wannan matakin ya shafi wato jakadun na Iran ɗin waɗanda suka haɗar guda biyar, wanda suka haɗar da jakadan sojoji na ƙasar Iran, sai kuma mataimakin jakadan soja da wasu ma'aikatan ofishoshin jakadancin guda uku. Canan ma dai ƙasar Turkiya ta bayyana fargaba game da yiwuwar faɗaɗar yaƙin Iran da Amurka zuwa wasu ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya matuƙar ba ɗauki matakan dakatar da shi ba. Ministan harkokin wajen ƙasar Hakan Fidan ne da ya yi wannan gargaɗin bayan ziyarar da ya kai ƙasashen yankin waɗanda suka haɗa da Saudiya da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Haka kuma ya ƙara da cewa dai ƙasashen yankin na Gulf sun bayyana ƙarara tun da farko cewa dai ba za su iya bari a yi amfani da sararin samaniyar su ba ko kuma sansanin sojin su domin kai hari kan Iran, kuma ba za su shiga wannan yaƙi ba. A lokaci guda kuma sun zargi Iran ɗin da kai hare-hare da gangan kan cibiyoyin tsaro da kuma wuraren fararen hula da cibiyoyin tattalin arzikinsu. Yayin da ake ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Amurka, a gefe guda kuwa ita Rasha ta sanar da ƙwace wani iko da ƙauyen Potapiva na yankin Sumi da ke kan iyakar ƙasashen Ukraine da Rasha. Tun da farko dai an bayyana wannan wato matakin a matsayin abin da ka iya haifar da fargaba. Tun da aka fara fargabar cewa dai ƙwace iko da wannan yankin ka iya ƙara rura wutar yaƙin wanda ake ganin da ya ɗallafa a 'yan kwanakin bayan nan. A daidai lokacin da wasu ke ganin kawo ƙarshen yaƙin Iran da kuma wato Amurka ne da ya ɗauke hankulan ƙasashen duniya da kuma lafawar yaƙin Rashin da ake gani a yanzu da Ukraine.
Sakamakon yadda wancan yaƙin dai kai tsaye ya taɓa tattalin arzikin duniya a yanzu. Kawo yanzu dai Ukraine bata ce kuffan ba dangane da wannan martani kan ikirarin da Moscow ta yi da ƙwace iko da ƙauyen a yankin Sumy wanda ke kan iyakar ƙasashen guda biyu. Sai kuma Rasha ta yi ƙoƙarinta na samar da wuri a wannan yankin na Sumy domin ta ƙara nisa daga wannan yaƙin da yake faruwa tsakaninta da wannan ƙasashen. Sai dai kuma ƙasar ta Ukraine ta bayyana cewa dai tana ƙoƙarin dakatar da yunkurin na Rasha. Hakan ya sanya dai ta kasa samun wani ƙarfin iko a wannan yanki tun bayan ƙaddamar da munanan hare-haren da aka kai a ƙasar Ukraine a shekara ta 2022. Rasha ta ƙwace iko da kashi 1 bisa 5 na yankunan Ukraine. Sai dai kuma a watan Fabrairun wannan shekarar ne dai alkalima suka yi nuni da cewa ta samu koma baya cikin shekaru 2 da suka gabata. To daga fagen wasanni kuwa bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. Idan muka fara da batutuwan NPFL, babban mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC, Ogene Agagbe, ya bayyana cewa raunuka da 'yan wasansa suka samu a karawar da ƙungiyar ta yi a yammacin jiya na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba su iya samun maki 3 ba. Ƙungiyar Barau FC da ta yi nema da nema ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists a can garin Bauchi a wasa mako na 31 na gasar ta NPFL. Daga nahiyar Turai kuwa, ɗan wasa Joshua Kimmich ya bayyana cewa duk lokacin da ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta fafata da Real Madrid, to fa rashin sa'a ne yake fitar da ita. Ƙungiyar dai ta Bayern Munich ta shayar rashin nasara a karawarta da Madrid, musamman a gasar zakarin nahiyar Turai. Wasanni 7 suka rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da kuma mai horaswa Jose Mourinho don ganin sun cimma da daɗan tarihin fafata kafatanin kakar wasa ba tare da rashin nasara ba. Yanzu haka dai Benfica ta fafata wasanni 31 a gasar ta ƙasar Portugal ba tare da rashin nasara ba. A ƙarshe kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke Sifaniya ta sami kuɗi euro miliyan 63.1 daga wasanni da ta fafata a gasar zakarin nahiyar Turai a kakar wasa ta bana. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Tumarin lada, wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga fitar muhimman kanisu da kuka cikin da fari. Da fari dai kun ji cewar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya mayar da martani kan kalubalantar shi da wasu ke na fara karatu a jami'ar Northwest. Mun labarta muku cewa dai gwamnatin jihar Kano ta bayyana damuwa kan yadda wasu iyaye ke sakaci wajen tura 'ya'yansu makaranta a lokacin da aka dawo daga hutun zango. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar a daidai lokacin da al'ummar musulmi ke gudanar da bukukuwan sallah a faɗin duniya, al'ummar Sudan sun bayyana damuwa game da ƙarin hare-hare akan wuraren kiwon lafiya. Haka kuma daga yankin Gabas ta Tsakiya mun labartun ku cewa ƙasar Saudiya ta baiwa jakadan Iran sa'o'i 24 da su gaggauta ficewa daga cikin ƙasar. Iyakacin abin da ya sauka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu huta lafiya.